Saboda me?
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko na mai jajanta mana mu mutanen masana'antar fim, tun daga kan makaɗa, masu waƙa, masu acting, producers, directors, kai ba ma 'yan fim ba, duk mutumin da yake harkar social media, wannan wasiƙa ce zuwa gare ka, gare mu gabaki ɗaya.
In kin ce In kin ce fa kin gama da ni, wani magana fa kike ba. Ni ɗin? To, me yasa to? Ban gane an ta maimaita ba, me aka yi da za a ta maimaitawa ne? To yanzu ya za a yi? A'a, ai yanzu idan Allah ya za a nemo miki a nemo ki a sati.
A hankali na ya tashi, na shiga matuƙar damuwa, na shiga wani yanayi
Sai a samu ɗan kwalin da zai dinga riƙe miki Saboda me?
daga lokacin da Allah ya wa Malam Aminu Bono rasuwa.
Sai na gaya miki islamiyya
Na ji zuciyata ta kasa haƙuri, tana son ta yi magana akan wata yar matsala guda ɗaya.
To yanzu
Matsalar ku ba ita ba ce. Yau ka zo ka kalli inda ɗan adam ya taru, ya fito ana salati, ana addu'a, ana karatu, hankalin kowa ya tashi, mutuwar Aminu Bono.
Ke, yanzu Allah ki kasance Wani taimako zaki Wace gudunmawa kike da A yanzu haka nan da na ganki ma, wani abu kike nema da za mu je a nemo miki, wani abu za ki siya da za a siya menene?
To ko da a yaushe ita dai mutuwa riga ce kuma ta kowa, kuma kowa lokacin sa yana nan zuwa. Kuma abin da ka shuka ne shine za ka girba. Kyakkyawan mu'amalarka ita ce za ta biyo ka har zuwa kabarinka, har zuwa kiyama.
Saboda ai kamar na isa ne kin miki. Ni ɗin?
To jama'a, duk ban faɗa abin da nake so in faɗa ba. Abin da nake so in faɗa, ina so in yi magana ne akan mu gaba ɗayan mu entertainer.
Wallahi. Wai na ɗan kwalin ki tukuna.
Abin da nake so in yi magana akai shine lokacin da muka yi rasu, hankalin mu ya tashi, duk gaba ɗaya muka taru a gurin mutuwa, muka yi kuka, muka yi kuka, muka watse.
Yanda ke riƙe mata mata da tsawon shekarun da kike
Daga lokacin su kuma iyalan masu mutuwar muka ba su a cikin alhini na rashi na ɗan uwa,
Kin samu Mece ce? Ta islamiyya
na rashi na ɗan uwa da aka yi.
Islamiyya ai ba a gama
Wai abin da yasa nake so in yi magana, abin da yasa nake so in yi magana shine akwai Alibala.
Wallahi tsohuwar soyayya.
Lokacin da ya rasu, mun je ƙofar gidansu, mun yi hidima, mun yi duk abin da za mu yi. Yan uwansa suka yi magana akan cewa
Ni wallahi na gaya miki kin ganni nan ko ni wallahi
suka yi magana akan cewa sun ga haɗin kanmu, sun ga kyautatawar mu, sun ga mutuntawar mu.
zan bar miki. Wallahi ni masifar ni yanzu wallahi.
Daga baya muka watse muka tafi, babu wanda ya ƙara waiwayar zuriyarsa ko ƴan uwansa ko ƴaƴansa.
Kin ji na wallahi.
Wanda daga baya matarsa take cewa banda marigayi Zulkifli Muhammad babu wanda yake waiwayar su.
Ya za a yi haka? Tsakanina da ke ai ya fi haka.
Yau
Ai kuskure ne.
Alibala ya rasu. Mutane da yawa idan suka bar cikinmu suka rasu, bayan su iyakaci kawai idan mun tashi biki ko wani abu za a yi, mu ɗauki buhun shinkafa ko mu ɗauki 10,000 ko 50,000 mu je mu bayar akan zuriya su.
Wallahi kuskure ne kuskure ne. Wanda ya wuce wani
Yanzu Aminu Bono, Allah ya masa rasuwa, ya mutu ya bar matarsa da 'ya'yansa har kimanin wajen guda uku ko huɗu.
To me zaki?
To shikenan, yanzu in mun watse kuma shikenan, sai dai idan sallah ta zo ko kuma an yi wani taro ko an samu wani kuɗi, sai a ce za a juya a kalli iyalin mamata. Ina kira ga gaba ɗayan mu entertainer, da wayanda suke TikTok, da wayanda suke Instagram, da wayanda suke Facebook, ko ma me ne kake yi, dai ka kasance a cikin wannan rayuwa ta social media ko entertainer, ya kamata mu ja kunnen mu, mu ja hankalin mu akan iyalin mu da abin da muke shukawa da abin da muke rayuwa.
No, no, ai taimako
Yau in ka mutu ka bar bayan ka, yaya bayan ka za ta kasance? Yaya rayuwar iyalinka da abin da ka bari za ta zama? Wannan abin yana ɗaga hankali na sosai. Kuma idan har 'yan masana'antarmu suna kallo, su kalli waɗanda suka mutu, su kalli halin da iyalinsa suke ciki.
Yau ne ai. Neman watan da ai ita ma
Yanzu haka na gurin makabartar na akwai yaron Sani SK, ya zo ya gaishe da ni. Ni ban ma gane shi ba, sai ɗaya ce ni ɗan gidan wane ne. Jama'a, ya kamata mu dawo mu san meye abin da yake damun mu, kuma mu kasance mun haɗe kanmu yadda za mu dinga taimakon bayanmu. Ba haka ba fa abin ba wai a zo a taru a gurinka a yi maka addu'a haka ne a watse a tafi a baka a gurin ba. In ana ƙaunarka gaske, a taimaki bayanka.
Bayan ka tafi, kowa ya san Aminu mutumin kirki ne, ya yi mu'amala da mutane mai kyau. Da na je na haɗa ido da mahaifiyarsa, kuka zan yi, na kaɗo kai na fito. Shi yana da ƙarfi, shi yake da ƙarfi zai ke taimaka mahaifin shi. Mahaifin shi bai da lafiya. Mun zauna rashin lafiya lokacin Hajiya da babu su ba ta da lafiya. Na ga yadda rayuwa take. Ya kamata dan Allah da Annabi mu dawo mu haɗe kanmu, mu nemo wa kanmu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binnetan da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan Adam, yasa muke ba wa kowa kulawa. Duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya ta mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyarmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: Saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma ko sammu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.